Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da haka da kuma sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shiri na musamman da wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV ta kawo muku domin faɗakar da ku akan mahimmanci ko kuma in ce falalar goman ƙarshe na watan Zulhijja, tare da kuma tattaunawa ko in ce yin nasiha da kuma bayanai akan abubuwan da suka shafi layya. A yau a cikin wannan shirin na musamman muna tare da Malam Umar Hassan, mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya Jibwis na jihar Zamfara. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla. To madalla, kamar yadda na muku shimfiɗa ɓangare na farko na wannan shirin, a yau muna tare da Malam Umar Hassan, wato mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya Jibwis na jihar Zamfara, inda za mu tattauna da shi akan mahimmancin ko in ce falalar goman ƙarshe na watan Zulhijja da kuma nasiha akan layya da kuma mahimmancinta a mahangar addinin Musulunci. Akan makallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraren mu.
Akar makallahu, muna cikin goman farko na watan Zulhijja.
Na'am.
Kafin mu shiga can cikin nasihar kamalan, za mu zo mu dan taɓo abin da ya shafi layya.
To.
Me ake nufi da layya a mahangar a shari'ar Musulunci?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka ce layya a mahanga ta addinin Musulunci, ana nufin dabbar da mutum zai yanka ta a ranar 10 ga watan Dhulhijja, wadda aka fi sani da ranar layya, domin wato fansa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ga wato Ismail ɗan Annabi Ibrahim a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi mafalki cewa Allah ya umarce shi ya yanka ɗansa Ismail. Kuma mafalkin annabawa gaskiya ne, kuma tabbas umarni ne daga Allah. Annabi Ibrahim ya shawarci matar shi, kuma ita ma ta goyi baya. To bayan dukan su da shi da matar da ɗan sun sallama ma umarnin Allah, ya kwantar da ɗansa Ismail zai yanka. Allah ya ce sai muka fanshe shi da wani abin yanka mai girma, shine rago, daga wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. To daga wannan sai zama wato wata ibada mai zaman kanta, cewa duk ranar 10 ga wata ana so musulmi ya yanka dabba ta layya, musamman rago, idan Allah ya ba shi iko, a matsayin tunawa da wannan fansa da Allah Maɗaukin Sarki ya yi maɗa daga ainihin a yanka shi, shine Ismail. Wanda wasu malamai suka ce in ba don wannan ba, kila da za a ci gaba da layya da mutane. Don haka ce layya ana nufin dabba wadda mutum zai sacrifice, ma'ana ya yanka ta don Allah, ko shi yake kiwonta ko ya sayi da kuɗi. To wannan dabba ita ake ce ma layya, wato da Larabci al-udhiyatu. Wannan shine.
Na'am, aka maka lahu, wannan layya yaushe ne ake yin ta?
Ita ibadar layya ana yin ta ranar 10 ga watan Zulhijja, wanda a bana za ta iya faɗawa ranar Asabat. Wato ana yin ta ranar 10 ga wata, kuma ana yanka ta da hantsi, wato bayan rana ta gama bullowa. Sannan ba a yanka dabban layya ko da ranar 10 ga wata din sai bayan limamin ko ya yanka dabbar shi. A wanda ya yanka kamin yankan liman, kawai dai zai ci nama ne, bata zama layya ba. Sannan kuma ba a yanka dabbar layya sai bayan gama sallar Idi da hudubarta. To shine sai liman ya yanka, kowa ya gani, to sai kowa ya je gida sai ya yanka tashi dabba. Don haka ana yanka ta ran 10 ga wata kuma da hantsi bayan sallar Idi, bayan limamin ka ya yanka.
To aka maka lahu, idan kahin liman yanka wani kai yankawa, mai hukunci?
Na faɗi wannan cewa wanda ya yanka kafin yankan limamin sa babu, zai dai ci nama ne, layya ba ta yi ba. Sai dai ya sake wato yankawa in yana son ladan layya na.
Na'am, aka maka lahu, wa'inda nau'in dabbobi ne ake layya da su?
Layya ana yin ta da nau'in dabbobin ni'ima waɗanda Alkur'ani ya riga ya ambata, su ne rago, tunkiya, bunsuru, akuya, abin nan, sa, shanuwa, raƙumi, taguwa. Wanda inda a hadaya ne to an fi son yawan nama, sai a faru daga raƙumi, amma ga layya Wato rago shi ya fi kima, rago ya fi daddakakken rago, daddakakken rago ya fi bunsuru, bunsuru a rago ya fi daddakakke, daddakakke ya fi tunkiya, tunkiya ta fi bunsuru, bunsuru wanda ba a daddake ba ya fi ainihin wanda aka daddake, bunsurun da aka daddake ya fi akuya, akuya ita kuma ta fi sa, sa ya fi wato ainihin shanuwa, shanuwa ta fi raƙumi, raƙumi ya fi taguwa, wato macen raƙumi kenan alayya.
Na'am.
A sannan hadisi ya tabbata manzon Allah sallam ya yanka rago wanda yake fari mai ratsin baki a wuyansa, sannan kuma mai ƙahoni. Wannan ita ce dabba ɓangaren rago wanda aka fi so, mai ƙahoni kuma mai ratsin baki tare da fari ya fi yawa ga jikinsa, wannan shi aka fi so. Na'am.
Na'am, aka wakala ko akwai irin nau'in dabbobi, su kansu dabbobin da ka yi bayani a yanzu, ko akwai wasu 'yan matsaloli kila za su ko su wani matsala zan ce wanda za su haɗa ma dabbobi a ce wannan ba za a yi layya da shi ba ko
Na'am. Haka, wato asali ba a yin dabba a layya da dabba mara lafiya, ba a yi da wacce take da ido ɗaya, ba a yi da gurguwa wadda gurguncinta ko abin nan gurmunta ta bayyana, ba a yi da guzuma wadda yake ba ta da ɓargo, ba a yi da mai rarren kunne, ba a yi da mai karyayyen ƙaho, amma in yana jini, in baya jini yana halatta a yi. Sannan kuma wato ba a yi da dabbar da ainihin ta zama an sayi ta ba da kuɗin halal ba, ko wadda aka sace ta, duka ba a yi layya da irin waɗannan. Na'am.
Na'am. Aka maka lawo, kasancewar ita layya abu ce muhimmi kuma babba a addinin musulunci.
Na'am.
Shin wane nau'i ne na mutane layya ta rataya gare shi?
A ita layya ta rataya ga dukkanin musulmi, namiji da mace, babba da yaro, a matuƙar cewa baligi ne, matuƙar cewa kuma yana da wadatar da zai iya yin layya din. A misali, kana za ka ga mata da dama, mace tana kiwon raguna amma sai ta kwasa ta kai kasuwa da sai ta ƙi layya. Kuskure ne, akwai su cikin maza. Akwai wanda yana da mashin roba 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 roban nan akwai hannu 500,000 da kusan 30, amma bai isa layya ba yaka cewa. Akwai wanda yana bugun wayar hannu wanda wayan nan ta kai 300,000 da wani abu, amma ba zai rage tsawo ya yi layya ba. Duk waɗannan layya ta hau kansu. Akwai waɗanda suna da sarƙoƙin zinari masu tsadar gaske, wai ajiyar kuɗi ne suke yi, su masu ƙi layya. Duk wannan kuskure ne. Layya ta hau kan namiji da mace, babba da yaro, matuƙar yana da abin da zai sai dabban layya ko kuma ya mallake ta ta hanyar kiyo, to zai yanka dabban layya. Sannan an fi so mutum ya yanka da kanshi, namiji ne ko mace. Don karatun yanka shine ka ce bismillah ka yanka, idan jini ya fito ka ce Allahu akbar, in ka ƙara da cewa rabbana taqabbal minna kaza kaza, wannan duka ya halatta. Don haka duk wanda yake da hali, in ji malamai, koda na albashi ne, ya san cewa a albashin shi yanzu ba a yi albashi ba ne, amma in ya ci bashin ragon layya zai iya biya in an yi albashi, to ya halatta ya ci bashi ya yi wannan layya din. Saboda mi? Akwai abin da yake da tabbacin shi. Ko kuma a'a, an sayi wani abu ne naka amma ba a kawo kuɗi ba, amma tabbas kana da tabbacin za a kawo kuɗin ka biya, to za ka iya, in akwai wanda zai baka dabban layya bashi ka karɓa kai, duka layya ta hau kan mutum wannan. Kamin ka ci gaba, sannan sai shari'a ta tanadi kwanaki 3 da su ne ake layya: ranar 10 ga wata da 11 ga wata da kuma 12 ga wata. Don in baka samu dama ba rana ta farko, akwai second chance, in baka samu ba akwai dama ta uku. Ranar layya, in rana ta riga ta karkata daga tsakiyar sama baka samu yanka dabbar ka ba, aka ce an so ka bari sai gobe da hantsi, a ranar 11 ga wata kenan da muka fi sani da ranar rabon layya. In ran nan ma baka samu dama ba, rana ta karkata daga tsakiyar sama a zahar ta yi, to sai ka bari sai wato wansa haƙi ranar 12 ga watan Zulhijja. Wayannan duka ranakun layya ne, amma da rana ta uku din, 12 ga wata, daga nan har zuwa kamin rana ta faɗi duk kana iya, don ita ce take da tsawon lokaci ba da rana ta karkata ba. To daga nan layya ta faɗi.
Wannan makalla, ko akwai wani hukunci da addinin musulunci ya tanadar dan ma wanda ya kamata ya layya bai ba?
To, wato shari'a in ta ce ka yi abu, domin farko sai mu san matsayin ita layya din. Sunna ce wajiba. Sunna wajiba, ba farilla ba, sunna wajiba. Saboda hakan ga duk abin da ya zama sunna kuma na wajibi, idan baka yi ba to kuma kana da halin yi, to ka yi laifi.
Ka yi laifi, amma ba iya cewa ga iya girman laifinka ko kaza, amma ka yi laifi. Sannan irin waɗannan laifi na sunnoni wajibai, Allah bai cika bari ma sai an ta lahira ba, yana jarabta ka tun nan duniya. A cikin dukiyarka ko a cikin neman arziki da kake yi, sai ka riƙa ganin matsaloli, saboda mi? Ka yi ma Allah ruwa, kuma Allah shi yake ba da arziki. To don haka bai kamata muna wa Allah ruwa ba, ya kamata mu daure mu ba Allah wato wannan abin da ya nema. Duka guda nawa ne wannan kenan.
Masha Allah. Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muna kallon shiri na musamman kai tsaye a wannan gidan talabijin na Dan Kullum TV. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo wannan shiri zai dora. A dakace mu. To, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na muku bayani a cikin farko ɓangare na farko na wannan shirin na yau, a yau muna tare da Malam Umar Hassan, mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya na JIBWIS na jihar Zamfara, kuma muna tattaunawa ne akan hukuncin layya a mahangar shari'ar musulunci. Aka yi maka mun ji hukunce-hukuncen layya a mahangar shari'ar musulunci. A wannan lokaci muna cikin kwanaki 10n ƙarshe na watan Zulhijja. Shin aka makallahu, menene falala da waɗannan kwanaki suke ɗauke da su a cikin wannan wata?
Masha Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kafin nan mu karkare hukuncin ita layyadin, ba a sai da wani ɓangare na naman dabban layya, ba a biyan mai hida a ciki, ba a sayar da fata, sai dai duka a yi sadaka. Dama ita dabban layya an so wato ka raba naman kashi uku: kashi ɗaya ka yi kyauta, kashi ɗaya ka yi sadaka, kashi ɗaya kuma ka ci kai da iyalinka. In ma ka aje da kai da iyalinka duka kun ci, babu laifi. Abin da ya sa musulunci ya tsara sadaka da kyauta, saboda ka a samu marowata. Ita kyauta ana yi ma mawadaci, ita ko sadaka sai wanda ya kasa. To galibin mu mun son wai sai mutum ya gajiya ya kasa sai mu mai sadaka. Ita ko kyauta ana ma shugaban kasa, ana ma gwamna, ana ma liman, ana ma mai kuɗi, ana ma kowa, kuma tana ƙara soyayya fiye da ma sadaka ita kyauta. Saboda hakan ga mu guji cewa mutum ya ce, "Ai ni wallahi ba zan taimaka maka ba," saboda mi? Sai ya ce, "Ai kai mawadaci ne." Akwai kyauta tana nan, an tambaye ta don mawadata ake ma ita, don a samar da soyayya. Wannan kenan. To abin da ya shafi falala na waɗannan kwanaki 10 farko na ainihin wato Zulhijja, wanda shine watan ƙarshe a cikin jerin gwanon watannin musulunci, wato malamai sun yi magana cewa a dukkanin kwanaki 360 da wani abu na shekara, su ne ranakun duniya da Allah yake juya duniya a kai, babu wasu kwanaki da suka yi darajar 10 nan na farkon Zulhijja. Babban dalili, wani zai iya cewa, a ai akwai 10n ƙarshen Ramadana. A'a, su waɗannan ƙarara Allah ya yi rantsuwa da su, ya ce bismillahir rahmanir rahim wal fajri, sai ya ce wa layalin ashr. Allah ya ce ina rantsuwa da lokacin bullo alfijiri ko da alfijiri, sannan na rantse da kwanaki 10, su ne kwanaki 10n Zulhijja na farkon nan. To a duk kwanakin shekara ba waɗanda suka yi darajar su. To amma da aka zo tattaunawa sai aka ce, a to ai kwanaki 10n ƙarshen Ramadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalarsu da sauransu, kuma Allah na yawaita yanta bayi a ciki. In ya zo daren ƙarshe ya ce bi adadin man baza, mutum 600 da Allah yake gafarta ma. Daren sallah ƙarama ya ce mutum 600,000 sau 30 su zai gafarta ma cikin daren, duk da sauransu. Malamai suka ce kai, bari mu tattauna wa'anne ibadu ake yi a 10n farkon Zulhijja, wa'anne ibadu ake yi a 10n ƙarshen Ramadan. Sai aka gano ai 10n ƙarshen Ramadan ibadun da ake yi duka cikin dare ne. Ana sallar tarawihi cikin dare, ana sallar tahajjud cikin dare, Qur'ani ya sauka cikin daren Lailatul Qadri da daddare. Shi kan shi daren da aka ce yin ibada cikin shi ya yi ibada wato na wata 1000 wanda ba wannan daren ba. Sai aka ce ashe duk falalar 10n ƙarshen tana nan cikin dare daga faduwar rana zuwa bullo alfijiri. Sai aka ce a to a dawo a kalli waɗanga goman. Waɗanga goman akwai yawmut tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja za a tashi a jemina, sai wansa haki ranar 9 ga watan Zulhijja Arafa. Duka da hantsi ake waɗannan ayyuka, ba da daddare ba. Sannan yawmun nahar, ranar layya, ita ma a hau idi a yanke dabban layya, duka da hantsi da rana. So sai aka ce a to a raba, in ji malamai, idan dai falala ce daga na dare rai, to 10n ƙarshen Ramadana a shekara su suka fi. In dai falala ce wato daga bullo alfijiri zuwa faduwar rana, to 10n farkon watan Zulhijja su adda falala ga yini. To amma duk da haka sai kuma don Allah ya sake tabbatar da waɗannan goman sun fi, Sai Allah a manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar da mu cewa ranar layya ita ko duk kwanakin shekara, ranar 10 ga watan Zulhijja ta yi kowace rana ta duniya, ba ranar da ta yi kimarta. Don Annabi sallallahu ya ce mafificiyar rana daga cikin ranakun duniya ranar layya, sannan mai bi mata yawan mulkar, ranar rabon layya, saboda ran nan ne za a wadata sauran talakawa da su ci nama, a raba layya, a kaza. To sannan sai ga kuma tsayuwar Arafa, wanda tsayuwar Arafa shi kuma wanda ya yi tsayuwar Arafa ya ta aikin hajji, za a gafarta mai zunuban shi gaba ɗaya. Don manzon Allah ya ce duk wanda ya aikin hajji falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladat ummu. Wanda ya aikin hajji bai yi abin da zai bata mai aikin hajji ba, zai dawo kamar jaririn da uwarshi ta haihe shi yau. Idan wannan jaririn yana da zunubi, kana da zunubi. To wanda bai samu zuwa aikin hajji ba bai da falala? Sai aka ce a'a, ka yi azumin yinin Arafa. Shi ko in ka yi shi, tunda wanda ya tsayo Arafa za a gafarta mai duk zunubai ne, kai kuma tunda baka je ba, abinda za a yi ma shine za a gafarta ma zunubin shekara 2, shekara da ta gabata da wadda a tafi. Kai taka falala ke, kaga baka cimma wanda ya kashe dukiya ta yi aikin hajji ba. To ga wani abu, tunda waɗanda ranakun duk sun yi ranakun duniya, to Allah ya tsara duniya akan yini dare. In an haɗa dare da yini sai su ba da kwana ɗaya, 24 hours. Su kuma 24 hours sau bakwai, rana bakwai, abin nan, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, su kuma sai su baka sati. To sai aka ce a to ai a yini an gano akwai darere masu falala, akwai yini masu falala. To har yanzu kuma in an haɗa darere ɗin da yini suka zama awa 24, to ranar lahi ita ko duk ta haɗe, ba wani dare ba wani yini, awa 24 babu abin da ya kaita. To sai a dawo, to ga ranakun mako, wace rana ta yi falala? Juma'a. To idan Juma'a ta faɗa cikin waɗanda kwanakin, falalarta ta ƙaru. Yanzu mun yi Juma'a shekaran jiya, to ta yi duk wata Juma'a da an kai cikin wata shekara. To yanzu ga wata Juma'a za ta maimaito, ita ko ranar Arafa.
Allahu akbar.
Ga falalar Arafa, ga kasancewar ranar 9 ga watan Zulhijja. Kaga falala ta farko falalar Juma'a, falala ta biyu tana cikin kwanaki 10 Zulhijja masu falala, sun hido ranakun duniya. Falala ta uku kuma yinin Arafa ne, wanda manzon Allah sallallahu ya ce ita ranar Arafa ba abinda Allah ya fi so cikin ta irin addu'a. Wato khairu du'a'i du'a'i yawmul Arafa, mafifici addu'a ita ce wadda za a yi ranar Arafa. To ita ko daren Lailatul Qadri, sai manzon Allah sallallahu ya ce ai Allah ya riga ya ce yin ibada ciki ya fi ibada wata 1000. To sai aka raba. Ashe ba daren Lailatul Qadri aka son ka matsa ma Allah da addu'a ba. Ashe wanga wato wanga yinin na Arafa shine yinin addu'a, don Annabi ya ce babu yinin da ya kai albarka addu'a ranar Arafa. Kaga rashin tsaro da muka fama da shi, talauci, da wanda ya zama saurayi, don ka'ida da wanda ya shekara 30 bai auren farko ba, duniya ta kware, yana son aure, kamata ya ranar Arafa ɗin nan ya jure. Sannan ga ta ranar Juma'a, in an sauko Juma'a ana son mutum wannan sa'a din tsakanin azahar zuwa la'asar ko la'asar zuwa magariba, Annabi ya ce akwai wata sa'a, akwai wani lokaci babu addu'ar da za ka yi Allah ba zai karɓa ba. To sai mai amfani da wannan, mai iyali ya tara iyali ne, wanda yake shi kaɗai ya zo ya zauna ya gaya ma Allah bayan an sauko Juma'a. To kaga kan mu yi wasa da juma'o'i ɗin nan, a ta juma'a da wuri a gaya ma Allah. Sannan akwai falala lunkin balunki. Yanzu juma'a gar za ta zo banda gobe, ranar Arafa, kamin a sake maimaita irin ta kuma sai mai rabon gani a ce ranar Arafa, ranar Juma'a kuma 9 ga watan Zulhijja. To wannan kenan.
Masha Allah.
Masha Allah.
Shin aka maka ko akwai wani irin kira za ka yi ga su, ko in ce fata alheri za ka yi ga al'ummar musulmin duniya baki ɗaya?
To fata alkhairi duk bata fi wato a waɗannan kwanaki masu albarka suna cikin wato ashhurul hurum, suna cikin watannin Allah masu alfarma, watannin Allah masu alfarma waɗanda ba a yaƙi cikinsu, ba a san mutum ya yi zalunci a cikinsu. Akwai Zulhijja ɗin nan ciki kuma aka tace waɗannan kwanaki. Yanzu kaga alhazai sun samu zuwa su sauke farali da waɗanda suka maimaita. Mu kuma aka ce in son samu ne tun daga 1 ga watan nan mu yi azumi. In ka kasa, ka yi azumin ranar 9 ga wata, ranar Arafa, sannan ka hada da kama baki, ko da ba za ka yi layya ba a ranar Idi har sai an sauko daga sallar Idi ta layya. In kana layya an so ka jinkirta ka buɗe baki da wani ɓangare na naman dabba da ka yi layya, in ma baka jira ba ka yi laifi ba. To kaga ashe waɗannan kwanaki da darajar da suke da ita, da su alhazzai da a can da mu da a gida, da wanda ya daure ya yi azumin kwanakin duka, da wanda ya na yinin Arafa, Da wanda ya kama baki aka je idi aka sauko, da wanda ya samu daman ya ibadar layya da Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba abin da Allah ya kaso wannan rana irin ya ga ana ibadar zubar da jinin dabbobi saboda shi, an sa dukiya an saye su. To ina kira ga al'ummar musulmi cewa duk wanda adda halin layya yayi ɗaya, sannan wanda yake ya samu damar zuwa aikin hajji to yayi ma ƙasar shi addu'a. Ga zaɓe tafi, a roƙi Allah ya zaɓa mana shugaban da za su tausaya mana. Muna cikin halin rashin tsaro, musamman arewacin Najeriya, muna cikin halin yunwa, muna cikin halin hijira, muna cikin halin ainihin tsadar rayuwa, kuma wanda guri ne na Yahudu sun yi sun yi mu rage haihuwa, mu rage tara matan aure, mun ƙi. To shikenan sai aka ce abin da ya kamata a bullo mana da tsadar rayuwa da yunwa da hijira, dole ka bar gidanka saboda rashin tsaro. To sai an wayi gari in ba mun yi addu'a ba, to sai a wayi gari mai mata ɗaya ya ce ba zai ƙara ba, domin mi duk abin da ka sani naira 100 yanzu ya koma 400 ko 500. To lodi ne shi kuma aure. Sai an wayi gari ka ji mutum ya ce bai buƙatar 'ya'ya ne su wuce adadi kaza. To kuma wannan shine gurin su Yahudawa da Turawan yamma. Don haka ina kira ga jama'an musulmi cewa mu ji tsoron Allah, mu yi mu addu'a, mu yi addu'ar zaɓen shugabanni na gari, sannan kuma kowa ya je ya sabanta katin shi na zaɓe. Kada mu shagaltu mu ce a'a, ai ko ka yi zaɓe ko baka yi ba, ai shikenan, ai ma dole dai sai wani ya ci. Wace rawa ka taka, wace addu'a ka yi? Sannan mu gyara halayenmu. Kun ga cewa wato malamai sun ce kama kuntum yuwalla alaikum, kamar yadda ɗabi'unku suke haka Allah zai shugabanta muku da shugaba. Wasu malamai suka ce hikima ita ce ai cikin ku ne za a yi shugaba. Wata ran cikin mu ne wani gwamna, wani ciyaman, wani kaza, wani shugaban ƙungiya kaza. A to tunda dai mu ba na kware ba ne, kuma cikin mu za a zaɓo shugaba, to shikenan burum ta ci burum. Don hakan ga in mun gyara kuma dai har yanzu cikin mu za a zaɓo shugaba, to sai ya zama tabbas kama kuntum yuwalla alaikum. In ku na kware ne shugaban ku, sai a zaɓo muku wanda an na kware. In ku yan banza ne, sai a zaɓo muku dan banza. Wannan ina kira cewa mu yawaita addu'o'i, mu koma ma Allah. Sannan ina kira ga jama'an musulmi, zamani ya canza, musamman ɗiya mata, akwai yawon sallah, akwai zumunci, to mu kula da tarbiyyarsu, a sa hijabi. Gyale ya dawo, mutane da dama suna cewa malam ku yi kira, gyale ya dawo. Sannan yanzu wanga zamani ba a sakin ɗiya haka nan a ce ku ta yawon sallah. A'a, a san inda suka je, kuma a san lokacin da za su dawo, kuma a tabbata inda suka je din can suka je, ko a kai su a dawo da su. Wannan shine zama lafiya. Wannan shine kira ga jama'a musulmi. Kuma wajibi ne, aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a, yin addu'a ga shugabanni, Allah ya shirya su. Yi ma addu'a shugabanni, don in suka lalace to ma za mu sha wuya. Wannan shine.
To masha Allah. Akan maka lawo, sai in ce muna godiya sosai da ka ba mu lokacinka kuma ka zo ka yi wannan faɗakarwa mai tsada ga al'umma na musulmin duniya baki ɗaya. Da fatan Allah subhanahu wataala ya saka da alheri, da kuma fatar idan muka tashi wani lokaci za mu gayyato ka domin ka ƙara shigowa wannan gidan TV ka ƙara faɗakar da al'umma.
Ko yaushe ina shirye. In Allah ya
Dama dai aikin ku ne a koyaushe kira ga al'umma, kira da nuni da abubuwa mai kyau Da kuma nuni da a barin abubuwa inda ba su da kyau.
Insha Allah. Alhamdulillah. Allah ya saka alkhairi. Allah ya shirya da mu.
Fatar Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa a isa ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kun dai ga da wannan a shiri namu ya kasance, wato shiri na musamman akan mahimmanci da kuma falalar goman ƙarshe, tare da kuma mahimmancin layya da kuma fa'idodinta ga al'umma a mahanga ta shari'ar musulunci. A madadin shi kan shi Malam Umar Hassan, mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya na JIBWIS na jihar Zamfara, da ya ba mu lokacinsa a cikin wannan shiri, sai kuma waɗanda suka taimaka mani wannan shiri ya zo muku yadda yake kai tsaye a cikin wayoyinku. Ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.